Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai yi mata kallon kai tsaye ba, amma yana kallon ta ta gefen idonsa. Jin bai tanka ba ta ci gaba da cewa, sharaɗin kuwa shine babu kai babu ni, ba za ka kuma samun wannan abun ba, amma dai na yarda ka san min zaƙin bakinka, sannan kuma kullum sai ka kira min mama. Wannan kuma daga yanzun za a fara. Sannan kuma idan zan sauka ƙasa za ka dinga goya ni har sai na warke daga cizon da ka min. Na ƙarshe kuma za ka dinga min tausa idan zan yi bacci. Shi kenan, babu wahala sharaɗin. Ai na san ka yarda ko? Ta faɗa tana leƙen fuskarsa. Wayar hannunsa ta ga ya miƙo mata, wanda take ta shiga murna don ta san kenan ya yarda da duka sharaɗinta. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Ehe, don wallahi ba za ka wahalar da ni na ƙyale ka ba, dole kai ma ka ɗanɗani irin halin ƙuncin Zara 'yar gidan Yarabawa." Wayar maman Dadi ta kira don mama har yanzu ba ta da waya, kuma ta san yanzu Abba baya gida. Kiran yana shiga ta daka tsalle don har ta manta da ciwon da take ji. Barin wajen za ta yi, ya yi saurin janyo ta ta faɗa saman jikinsa har tana buge goshinta da ƙirjinsa. Rarauto da ita tana ƙunƙuni daidai lokacin aka ɗaga kiran da ta yi. Ai tuni ta manta da mitar da take shirin yi. Cikin ɗoki ta ce, "Maman Dadi, ni ce Zara, maza haɗa ni da mamana." Maman Dadi da suke tsaye duka suna rarrashin Maman Sadiq da ta tubure sai an biya ta asarar da Zara ta yi mata. Ta miƙa wa mama wayar tana cewa, "Ɗan halak, ɗan halak, Zara ne a kan layi." Da sauri mama ta karɓi wayar tare da kanga ta a kunnenta. "Mama na, I miss you." Zara ta faɗa tana wani juyi a jikin Ebi don ita gaba ɗaya ma ta ɗauka a kan gadonta take wayar. "Haba Zara, haba Zara, da a ce Maman Sadiq bata shigo ba da ni ma na ce da ke I miss you ɗin, duk da cewa bakina ya huta na kwana 10." Saboda rawar jiki Zara bata san ta saka wayar a hands-free ba, a tunaninta ai duk da maganar ji take kamar suna kusa da juna, amma ita kaɗai take ji. Don haka hankali kwance ta ce, "Yanzu mama, saboda wata Maman Sadiq zaki ce baki yi missing ɗina ba?" "I mana Zara, dole na faɗi haka. Ashe ranar da za a kawo ki gidanki sai da kika je kika kwashe kayan shagon Maman Sadiq kika raba wa yaran unguwa saboda rashin ji ko Zara?" Tura baki Zara ta yi ta ce, "To mama, baki ga abin da ta yi min ba? Lefe na fa ta ɗiba masu kyau da tsada saboda kawai na karɓi kayanta na yi jari." "A'a fa Zara, wannan ba kawai ba ne, me yasa da kika gama siyar da wainar baki haɗa kuɗinta kin kai mata ba? Sacewa aka yi fa." "Rufe min baki sakaryar wofi, to yanzu ga ta nan ta zo ta ɗaga min hankali, sai na biya ta." Wani tashi zaune Zara ta yi tana cewa, "Kan bala'i, dan ta ga bana gidan, lalle ma Maman Sadiq har yanzu baki gama sanin Zara ba. To mama, ki ce mata an cinye, ba za a biya ba. Ta kai ni wajen DPO ta gani idan ban maida ta a ciki ba. Tunda dama ai saurayina ne, kin ga ta zo gidan sauƙi." Ji tai kawai ya zare wayar daga hannunta. "Kai dan Allah ban fa gama ba." Wani kallo ya watsa mata tare da maida hankalin shi kan wayar. Juyowa ta yi sosai ta raba ƙafafunta ta gefe da gefensa. Ya zamana suna fuskantar juna ta ce, "Dan Allah ka bari na je gida. Na kashe waccan wutar. Allah yau idan ban yi maganin Maman Sadiq ba, ba zan iya bacci ba. Ko?" Ya faɗa a hankali kuma can ƙasan maƙoshinsa, idanunsa a kan ɗan ƙaramin lips ɗinta da suka kuma yin ja. A can kuwa cikin rawar jiki Maman Sadiq ta ce da mama, "Kin gani ko? Har yanzu Zalanka bai yi hankali ba. Yana gidan aure yana faɗin zai zo ya yi rigima. Oho! Bari na je gida ku shirya min dukiya na kafin ku ji kira. Tunda mara kunya ya ce na kai shi wajen DPO. Yanzu DPO babu ruwan shi da shi tunda ya yi aure, hukunci za a yi masa. Babu ɗage ƙafa." Fu ta juya ta fita tana zage-zage don gani take a yanda ta san auren Hausa ba sa bari matansu su fita, to Zara ba za ta iya zuwa ba. Faɗa kawai ta yi don ta tsorata ta. Mama dai bata iya cewa komai ba. Don kuwa ta san in dai Zara ta samu dama to tabbas za ta fito ta zo wajen Maman Sadiq ɗin. Don haka ba za ta sa wa kanta damuwa a banza ba. Kawar da fuskarta ta yi saboda kallon da yake mata, jinsa take har can ƙololuwa a tsigar jikinta da take wani miƙewa.
Juyo da fuskar ta yayi ya haɗe ta da tasa kafin cikin kamammiyar muryarsa ya ce, "Me yasa kika kwashe mata kaya? Kuma ba kya son gaskiya?" Ɗan zaro ido ta cike da mamaki, ashe ya ji komai. Wani iri ta da idanunta, bata san ta yi ba kuma bata san yadda ya nemi janye numfashin AB ba. Tsira mata ido yana kallon farar ƙwayar idonta da har yanzu bata daina walainiya da ita ba. Numfashinsa mai ɗumi ya fesa mata a saman fuskarsa, take ƙamshin banana mint ɗin da ya yi amfani da shi ya shige ƙofofin hancinta. Lumshe idanunta ta kafin da sauri ta buɗe saboda jin AB yana zame mata rigarta. Da sauri ta kama rigar, idanunta na cika da ƙwalla. Kafin cikin rawar murya ta ce, "Ni kam ban so mutum ya dinga kalle min jiki haka nan. Ko?" Ya faɗa. Knock ɗin ƙofar da aka yi ne ya dakatar da AB daga mayen kallon da yake bin Zara da shi loko da saƙo. Kallon da bai taɓa tunanin zai iya yi wa wata ɗiya mace a duniya ba. Da ƙyar ya iya haɗiye yawun bakin shi yana mai da kallonsa kan ƙofar. Zara kuwa cikin farin ciki ta kuɓuta ta yi sama da rigarta tare da ƙoƙarin sauka daga jikinsa. Fahimtar da ya yi mata ya sa ya riƙe ta ya hana ta damar saukar da take son yi. Kafin a cikin kamewarsa ya ce, "Waye?" Amira da ke tsaye hannunta riƙe da kulolin farfesun Zara ta ce, "Yaya, ni ce. Ammi ce ta ce na kawo wa Zara farfesunta." "Uhum," kawai ya ce. Wannan shi ne amsar ta da ke sun san halin kayansa, sai ta buɗe ƙofar ta shigo. Ganin sa a inda suke ya sa ta kawar da kanta ta isa can dining room ɗinsu. Ta aje kulolin sannan ta juya. Sai da ta zo fita sannan ta ce, "Yauwa Anty Zara, Ammi ta ce lallai ki cinye su duka." Daga haka ta yi saurin ficewa fuskar ta ɗauke da murmushi da kuma mamakin yayan nata da ya kanainaye Zara ba shi da alamar barinta. Amira na fita Zara ta yunƙura tana cewa, "Ai dai kam yanzu za a bari na je na ci daɗi na ko?" Ta faɗa tana barin jikin nasa da a yanzun bai hana ta ba. Sosai Zara ta yi ƙara'i da farfesunta don ko tayi ba ta yi wa ɗan kurman nata ba, tas ta cinye kamar yadda Ammi ta ba ta umarni. Tana gamawa ta shige ɗakinta ta yi brush ta ɗaura alwala ta magariba saboda lokacin da ta shigo an kira sallah, don har AB ma ya sauka, tana kallo ya kulle ƙofar don kar ta fita. Zura hijab ta tana mitar an kulle ta sai ka ce wata prisoner. Bata tashi a wajen ba sai da ta yi isha'i ta haɗa da shafa'i tukunna ta miƙe ta je ta yi wanka ta fito ta yi shirin bacci. Har ta kwanta sai kuma ta fara ta'adi. Sai ta fara tunanin ta yanda za ta yi bacci ita kaɗai. To amma ta gwammace ta yi kwanan ita kaɗai akan ta kai kanta wurin ɗan kurma. Sai da ya gama duk abin da yake na al'adar nafulfulinsa. A lokacin wajen 1 saura fita ya kai tsaye ya shige ɗakinta bayan ya buɗe da safaya muƙulli. Sosai take bacci ta cikin kwanciyar hankali, don haka cikin nutsuwa ya ɗauke ta ya fita da ita daga ɗakin. Har ya kwantar da ita shi ma ya kwanta a kusa da ita tare da shigar da ita jikin shi, bata farka ba, hasali ma rungume shi ta kuma yi da kyau tana cusa fuskarta cikin ƙirjin shi kamar wata 'yar mage. Rufe su ya da tattausan blanket ya yi musu addu'a, daga nan shi ma ya bi layinta. Asuba ta gari, Zara AB. Buɗe ido kawai Zara ta yi ta ganta a ɗakin AB, a lokacin shi ya fice sallar asuba. Zumbura baki ta yi kafin cikin ƙunƙuni ta ce, "Wai shi wannan gani yake yi har hanji? Ko ta yaya ya buɗe ɗakin ya ɗauko ni ma oho. Haka nan mutum ya maida ni kamar wata 'yar tsana duk minti duk sakan ya kinkime ni ko nauyi baya ji, haba." Duba jikinta ta shiga yi tana cewa, "Allah ya sa bai kuma ba. Yo don mugunta ya za a yi a ce ma." Miƙewa ta yi tana takawa don ta tabbatar ko ya mata wani abu. Jin ta lafiya ya sa ta ce, "Allah ya taimake ka. Yau da kowa ya san halinka a cikin gidan nan, ehe." Daga haka ta shige toilet ta yi alwala ta zo ta yi raka'atanil fajr. Bayan ta idar da sallah ta yi zaman karatu. Dan shi ma AB ɗin baya shigowa sai wajen 6 saura. Kafin ya shigo ta gudu ɗakinta ta yi kwanciyarta. Shi ma da ya dawo bai ganta ba bai damu ba, don ayyuka sun cushe masa, dole ya nutsu ya mai da hankali. Ƙarfe 7 ya samu kiran Jafar akan tafiyar da ta taso musu ta sati ɗaya kuma a ranar. AB bai taɓa damuwa da duk wata tafiya da za ta taso masa ba sai ta wannan rana. Ba don ya so ba ya fita don kammala ayyukansa na ranar, don haka Zara ko da ta tashi tuni ya fice. Bata damu ba saboda ganin ƙofa a buɗe, don haka cikin farin ciki ta yi ficewar ta ƙasa. Yau daga ita sai Ammi da Amira suka yi breakfast. Daddy shi ma da wuri ya fita saboda meeting ɗin da yake da shi. Su kuma su mama jikin Siyam da ta kwana da zazzaɓi ne ya hana su fitowa.
Ammi ce ta ce, "Amira, ku gama ki raka daughter ta duba Siyam." Ayya, Ammi ba ta da lafiya? Zara ta tambaya fuskar ta cike da nuna alhini. Amira ta ce i. Damuwar abin da ba za ta taɓa samu ba ta sa a ranta da mugun kishin da ba shi da hujja bare makama. Harara Ammi ta watsa wa Amira tana cewa, "Amira, ki fita idona. Wallahi ba na son rashin kunya, kin ji ko?" Zara kuwa ɗan taɓe bakinta ta sannan ta ce, "To Ammi, haka za su zauna ba su ci komai ba? Ai mara lafiya bai kamata ya dinga zama da yunwa ba. Bari na fito Amira ta taya ni mu ɗan yi mata ko faten dankali da wake ne. Na san za ta ji daɗin shi." Ammi ta ce, "A'a Zara, ke da ba kya jin daɗi, ya da yin girki? Ki haƙura, su Baba Talatu za su yi duk abin da ya dace." Kalar tausayi Zara ta yi kafin cikin shagwaɓa ta ce, "Don Allah Ammi, ni fa duk kalar girkin da kika koya min nake son na fara gwadawa. Don Allah ki bari." Jinjina kai Ammi ta yi tare da cewa, "Shikenan, ku je ku fito sai ku shiga kicin ɗin." "Yawwa Ammi, Ammi na mai so na." Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan suka ci gaba da karyawa. Suna gamawa suka nufi ɗakin Amira. Ko da suka shiga tana jin alamunsu ta yi saurin rufe idonta, a dole bacci take. Don muddin ta sake ta kalli Zara to komai zai iya kuma rikice mata. Mama kuwa dama tana ɗakinta, don haka ba su jima ba suka fito. Zara ce ta kalli Amira ta ce, "Anty Amira, bari zuwa anjima a yi mata girkin tunda yanzu bacci take yi. Haka ne, mu bari ma kawai sai mu yi har lunch gaba ɗaya ko?" Cewar Amira tana duban Zara, "Haka za a yi." Amira ta kuma cewa, "Amma dai ba wani abu kika shirya ba ko?" Girgiza kai Zara ta ce, "A'a, ni kam me kika gani?" Dariya Amira ta tare da cewa, "Ai na san hali ne." Da haka suka fito falon suka samu Ammi tana kallon tashar BBC. Ƙarfe 1:30 su Zara suka kammala girkinsu da duk ya cika gidan da azababben ƙamshi. Amira ce ta fita ta fara jera nasu a kan dining yayin da Zara ta shiga zuba wa Siyam da Mama a kula. Fuskar ta ɗauke da murmushin mugunta. Don wancan na dining da aka kai daban yake da wanda take zuba musu. Daidai lokacin AB ya dawo a gajiye saboda ƙarfe 4 jirgin su zai tashi zuwa ƙasar Rasha. Amira ya samu tana jera abincin da lemuka a dining ɗin. Barka da zuwa ta masa sannan ta gaisa da Jafar. Da ganinsa ya sa ta fasa komawa kicin ɗin. Har ya fara takawa zai haye sama sai kuma ya ɗan juya kaɗan. Fuskar nan tana a yanda take kullum, babu fara'a ko ɗigo, ya ce, "Where is she?" Ɗan diri-diri ta tsaya sai kuma tunawa da waye yake tambayar ya sa ta yi saurin nuna masa kicin. Fasa hawa saman ya yi ya koma hanyar kicin ɗin cikin takunsa mai ɗan sauti wanda yake nuna jarumtarsa a fili. Kallon Amira Jafar ya yi cikin ƙasa da murya ya ce, "Waye haka?" Oga ke tambaya da kulawa. "'Yar gidan Yarbawa mana." Amira ta ba shi amsa tana dariyar ƙasa-ƙasa don kar ya jiyo su. Zaro ido Jafar ya yi kafin ya saki wata shegiyar dariya yana cewa, "Shi kenan wallahi oga ya gama faɗawa da 'yar rigimarsa. Amma wannan salon soyayyar tasu ya bani nishaɗi." Amira ta ce, "Kai yaya Jafar, ta ya ka san haka?" Jan kujera ya zauna yana cewa, "Kawo tukuici na baki ki sha." Langaɓe kai Amira ta tana cewa, "Kai yaya Jafar, ni ce fa." Wani kallo ya sakar mata kafin ya ce, "Ai wannan auren ba haɗin daɗi ba ne kawai, har da na zuciyoyin da suka faɗa soyayya ta wani irin salon da su kansu ba su san soyayyar suke ba." Nan fa Jafar ya shiga bawa Amira tun daga farkon haɗuwar AB da Zara da irin rikicin da suka sha da ita. Zara ta shagala wajen zuba abincin su Siyam, fuskar ta cike da fara'ar muguntar da ta shirya musu. Ji ta yi an rungume ta ta baya tare da zura wuyarsa a kafaɗarta yana kallon abin da take yi da limsassun idanunsa da suka ɗan shige ciki saboda rashin samun sukuni. Bata tsorata ba saboda tuni ƙamshinsa ya sanar da ita ko waye, don haka ta ci gaba da abin da take yi. Numfashinsa ya sakar mata kafin cikin nutsuwa ya ce, "Me kike yi a nan?" Idon matambayi. Ta faɗa kanta tsaye kuma hankali kwance. Ajiye ki zo mu yi bankwana, tafiya ta taso min yau ɗin nan. Ɗan karkatar da kanta ta yi a ranta tana cewa, lallai ma ni za ka yi wa wayo. Dabara ce ta faɗo mata, don haka sai ta ɗan maraice fuska tare da cewa, "To bari na zuba maka faten ka ci kafin ka tafi, kuma ni ma ina so don yunwa nake ji." Jinjina mata kai kawai da haka cikin sauri ta zuba masa a wani ɗan plate mai shegen kyau da mugun riƙe zafi kamar kula. Bashi ta ce, "Riƙe mu je to." Kallon ta ya sannan ya kalli abincin, tura baki ta tare da cewa, "To idan ba za ka riƙe ba ka yi tafiyarka. Dama lemo zan ɗauka mana, amma ai akwai a sama ko? Ni kam na nan nake so."
Bai ce komai ba, ya karɓi abincin yana kallo ta yi gaba ba tare da ta ɗauki lemon da ta ce za ta ɗauka ba. Bin bayanta yana son yin mamakin kansa da ganin laifin Zara, amma zuciyarsa ta ƙi aminta da hakan. Sai ma ƙwarara masa gwiwa da ta yi ta tura masa, ta tuna masa da rayuwar ma'aiki da iyalansa, don haka ya ji a ransa bai aikata kuskure ba, sai ma sunna da ya aikata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.